Shin ko kun san Sayyidina Umar shi ya kashe Sayyidina Abubakar? A afwan, ba haka nake nufi ba. Ina nufin ko kun san Mu'awiya shi ne ya kashe Imamu Ali kuma shi ne ya kashe Imamu Hassan? Mu'awiya shi ne dai ya kashe Imamu na Hassan alaihi salatu wasalam. Wannan magana kowa ya santa, bata ɓoye ma mutane ba. Inda ya ba ma matansa guba mai suna Jada, ta je ta baiwa Imamu Hassan a abinci wanda ko abin sha wanda bai sani ba, Imam ya sha, wanda wannan dalilin ya sabbaba masa yana aman kayan cikinsa har ya kai ga rasa ransa. Su haka Mu'awiya shine dai kashe Imamu Ali. Za ku ce a han malaman Shi'a sun ce wannan Muljam ne shine kashe Imamu Ali. To tsaya ku ji. Abin da ya faru shine, shi wannan bawan Allah daman maki Imamu Ali ne, saboda Khawarij ne, yana daga cikin Khawarij. Sai yana ƙoƙarin ya zai ya kashe Imamu Ali, saboda daman duk Khawarij maki Imam Ali ne. To aiko Mu'awiya ya tsara yadda za a kashe Imamu Ali, inda ya ba mu wannan bawan Allah aiki na kashe Imamu Ali. Bayan ya ji ya kashe Imam Ali, to ya yi zargin cewa mutane za su zarge shi, sai ya sa wani mutum ya yi kamar zai kashe shi, sai ya kare kanshi, sai a ƙwace makamin hannun mutum, sai ya ce ai abin da aka shirya shine a kashe shi da Imamu Ali, wato da shi da Imamu Ali aka yi niyya a kashe, Khawarij suka yi niyya su kashe. Sabanin yanda aka faɗa mutane ke, amma hakika shine mai Mu'awiya ne ya tura wannan Muljam din ya je kashe Imamu Ali, sannan ya ƙirƙiri comedy, ya ƙirƙiri drama, wai wannan an zo shi ma a kashe shi, sai ya yaɗa mutane cewa ai su biya ka zo a kashe dan a ka yi tunanin shi ya kashe Imamu na Ali alaihi salatu wasalam. Kamar yadda kuka san Mu'awiya ɗan siyasa ne na a zo a gani, da su Amr bin As su ne wa'inda sau munafukai ne na a zo a gani. Sai yasa Ahmad Gumi yake ce ma El Rufai ya yi siyasa irin na Mu'awiya kai na Imam Ali, kuma ya irin na Mu'awiya, tunda mun ga yadda ya kashe bayan Allah, kamar yadda Mu'awiya ya kashe bayan Allah ba su ji ba su gani ba. To ko kun san dai kuma cewa Mu'awiya shi ya kashe wani sahabi mai suna Hujr bin Addi al-Kindi? Wannan sahabi dai a yanzu a kabarin shi kun san me aka rubuta? Aka rubuta: "Hadha qabru sayyidina Hujr bin Addi, qataluhu sayyidina Mu'awiya li'anna yuhibbu sayyidina Ali." Kula dukan su radiyallahu anhu. Da Hausa shine wannan shine kabarin shugabanmu Hujr, Allah ya yarda da shi, wanda shugabanmu Mu'awiya ya kashe shi, Allah ya yarda da shi saboda shugabanmu Ali, ko saboda yana son shugabanmu Ali, shi ma Allah ya yarda da shi. Haba Wahabiyawa, wannan wani irin rashin hankali da Allah. Wanda ya kisa radiyallahu anhu, wanda aka kashe radiyallahu anhu, wanda aka kashe dan shi radiyallahu anhu, kuma dukansu shugabanninku ne. Gaskiya mu ba mu da matsala a kwakwalwar mu, lafiyan da best. Allah ya tsine wa Mu'awiya, kuma wanda aka kashe Hujr bin Addi Allah ya saka masa, kuma Allah bi masa haƙƙinsa. Imamu Ali alaihi salatu wassalam shi ma Allah bi masa haƙƙinsa irin zaluncin da aka yi masa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.